Na yi magana akan matsalar ruwa. Ni ban san cewa haka ake fama da matsaloli ba sai wata rana wani dalili ya fitar da ni da daddare. Sai na shigo Tudun Wada wajejen misalin ƙarfe 12:30 na dare. So daga nan ne sai na ga unguwanni, daga nan na ban nan na tafi Kinkinau, na shiga Kinkinau, na fito ta wajen ƙarfe 1 da wani abu na dare. Daga nan da na bar Tudun Wada na shiga Kinkinau ƙarfe 1 zuwa 1:30, duk inda na zo gwargwadon sanda aka kawo wuta da daddare, gwargwadon yadda mata ke fitowa neman ruwa. Wanda na yi magana cewa duk namijin da ya bar matarsa ta fito da wannan daren neman ruwa, na rantse da Allah fasiki ne, fajiri ne. Ba dalilin da zai sa kana namiji, inda da rana ne to ana iya ba da uzurin a ce to ka tafi neman abinci, ita kuma to bari ta je ta nemo ruwan da in ka kawo abincin za a yi mai, za a sarrafa. Amma namiji ya koma gida ya kwanta. Ku kuna zagin shugabanni kullum, kuna cewa ba su da kirki. Yanzu wannan matsalar ruwan da muke magana ba yana cikin wani nau'i na haƙƙi da Allah ya ɗora wa shugabanni su akan ku ba? To shi kuma nemo ruwan shi kuma ba yana wani nau'i na haƙƙi ba ne da Allah ya ɗora wa su mazajen su nemo matansu? Duk auren da za a ɗaura a masallaci ko a gida, daga ran da za a ɗaura shi sai an ce da ci da shayarwa da tufatarwa, wanda in an ce da shayarwa ya kai ga hatta ruwan da za a amfani da shi a gida haƙƙin waye a ɗebo? Ba haƙƙin mai gida ba ne? To sai maza sai je su kwanta da daddare ƙarfe 1:30 na dare, ƙarfe 2, shi yana kwance a gida ya bar matarsa ta fito da daddare, wai ta fito neman ruwa. Sai matarka ta zo saboda wannan abin ta je ta kulla alaƙa da wani, ka sako ta da daddare, sai kuma ku zo kuna ta kuka kuna cewa an samu matsala da aka samu a Udu, sahabbai suka zo suna tattaunawa. Allah cewa da kuka zo kuna tattaunawa, a walamma asabarkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hada. Allah ba ce qul huwa min indi anfusikum ba? Ai matsalar daga gurin ku take, daga naka samu matsala. To nassu wannan abin da muke faɗa, in wannan kuna ganin haƙƙi ne akan shugabanni, ya kamata ya wajaba su sauƙi. Lala kai ba haƙƙi ba ne a matsayinka na magidanci ruwan da matarka za ta yi amfani da shi wani lokaci ko da rana ne, idan wata ta ɗibo ruwa, yanayin yadda za ta ɗauko abar ɗibo ruwan da yanayin yadda ruwa zai jiƙa ta, kana kallon ta za ka ga shaf ɗin jikinta a matsayinta na mace wasu ababe sun bayyana wanda bai kamata su bayyana ba, saboda ta fito me ta fito ɗiban ruwa a jiki. Amma fa haka maza ke sakin matansu su tafuwa su wannan abin da suke yi, ba sa kallon kansu a matsayin su azzalumai ne. Amma kullum ba waɗanda ba a yi wa uzuri, ba a kyautata musu zato a ƙasar nan sai shugabannin. To wannan matsalar da ta dame ni, kusan akwai guraren da mun je, Malam Usman ya sani, malamai ne na addini, saƙon da suke ba mu kenan a matsayin wannan ita ce damuwarsu. Saboda da mai girma gwamna ya zo, mun faɗa masa buƙatar al'umma, ba ta mu ba cewa ga buƙatar mutane. Kuma kowa ya sani ba matsala ba ce da wai akwai ruwa dama da ya zo sai abin ya lalace. Kowa ya sani kafin ya zo matsala ce da gadacce dama akwai ta. To alhamdulillah, cikin bayanan da ya yi ya faɗa cewa ko da suka zo sun tarar da matsalar bai wuce 6% ba, suka mayar da shi kaso 30 da wani abu yanzu. Yanzu abin da ya yi alkawari, inda a ce maganganun da zai faɗa ƙarya ne ko yaudara ne, da sai ya ce nan da sati mai zuwa kowa ya jira ruwa zai zo. Ko yanzu yadda ake matsalar bandit ɗin nan, sai ya faɗi wani ƙauye yadda ya san ba kowa zai iya zuwa ba, sai ya ce a ruwa ya ɓulla a can. Sai in amma an faɗi sunan ƙauyen sai ka tsaya ka yi tunani a ina ma ƙauyen yake, sai bai faɗi haka ba. Sai ya ce nan da wata 6 zuwa Disamba Ya ce a isar da wannan saƙon, wannan matsalar suna nan suna aiki a kanta, kuma da izinin Allah za su ɗauki mataki a kanta ko suna ɗaukar mataki a kanta. To irin wannan idan shugabanni suka faɗa abu na alkhairi wanda yake damun mutane, wallahi maganar da na faɗa ba wai bani da hanyar da zan iya faɗa mai ba, ni da shi ne. A'a, na zaɓi in faɗi wannan ne saboda buƙatar mutane ne, har da malaman addini, don su fahimci cewa buƙatar da suke da ita ta al'umma ko ta addini, wallahi muna isar da ita zuwa ga mutanen nan. Wallahi alladhi la ilaha ghairuhu laqad nusmi'uhum ma nurdi bihi rabbana. Wallahi muna isarwa da mutanen nan abin da muke jin cewa ko a gaban Allah mun sauke nauyi. So amma su mutane kullum ba sa gane bambanci tsakanin nasiha da cin mutunci. Yanzu wanda ya fi kowa, ai za ka gane wani sai ya keɓanta da sun an ba shi dama an ce magana, na rantse da Allah bai iya magana a gabansu. Bakin sarawa yake, saboda yau ya tsaya gashi gaban gwamnawa na gashi gaban waye, wallahi bai iya faɗa masa gaskiya. Da kuma alhamdulillah mai girma gwamnan jihar Kaduna gwargwado yana ɗaukar shawarwari ko kai da shi ka bashi shawara. Kuma yadda na faɗa na ce ba zaɓi ba ne, yadda kuke ganin kuna da haƙƙi a kansu Allah zai tambaye su, kuma suna da haƙƙi a kanku, Allah sai ya tambaye ku. Haƙƙi mafi sauƙi da jama'ar gari da yawa ba sa iya saukewa shine yawa shugabannin addu'a ta kirki. To kai kana zaune ka ɗauki minti ɗaya biyu kai addu'a ta kirki ka kasa, sannan kai kuma haƙƙin da ya fi wannan nauyin kana jira a zuwa baka. Ta ina? Ka je ka koma ka gani duk ƙasar da ake ciyar da ita gaba al'umma ta zauna lafiya sai an samu kyakkyawar alaƙa tsakanin malaman addininta da shugabanninta, sannan ƙasa ke zaunawa. A yanzu mu a ƙasar nan alaman kai malamin Allah ne kullum a jika kana rigima da gwamnati, kana zagi, kana cin mutunci, to wannan shine alamar baka da tsoro. Dan dama ba Allah ake nufi ba, jama'ar gari kake so su yi me, su yaba maka. Domin kuma wannan wanda zai ci gaba da kyautata mana zato ya rage nashi, wanda zai ci gaba da munana mana zato ya rage nashi, matsalarsa ce. Yawa ke yasa da yawa sai sun yi azumi, sun yi sallah, sun yi ibada, billahi allazi sai an je lahira an kwashi aikinsa an biya mu da shi. Ko da zagi suke yi ba su san ba mai. Saboda haka wannan muna kira zuwa ga al'ummar jihar Kaduna, wannan abin da ya faɗa da bayanin da wanda watakila ba dan da ya bayani ba, da da yawa ɗauka suke watakila sun ma cire tsammani babu kowane irin mataki da ake ɗauka don a shawo kan matsalar. So kiran da muke zuwa ga mutane shine su dinga bin shugabanni da addu'a ta kirki. Mun ba da misalai akan abin da ya shafi harkar tsaro da yadda ake ƙoƙari a kanta don jihar Kaduna ta zauna lafiya. Kuma kowa ya san wasu guraren ana samun sauƙi da yawa a nan jihar. Abin da ake ganin ba zai yi ba, ɗaya daga cikin malamai na Malam Saminaka da ya biyo ta hanyar Birnin Gwari ya ce kafin wannan lokacin yadda hanyar nan ta samu matsala, wallahi ya cire tsammani sai dai a lahira a dawo bin hanyar nan. Amma kowa ya cire tsammani. To shi yasa yadda kaga Allah ya ce mana qul ya ibadiyal ladina asrafu ala la taqnatu, kada mu ɗeba tsammani daga wa, to a dawo a ci gaba da yin addu'a. Haka wannan manufar da ya faɗa kuma ya ce a faɗa, wannan matsalar da ta damu kowa da kowa, dan ban san wani a jihar Kaduna ni kaga ban da matsalar, ni ba ta daga cikin wanda suke damu, amma in kana cikin al'umma ya kamata a ce damuwarsu damuwarka ce. Ka gani? Duk inda ni nake rayuwa wannan matsalar ta ruwa ni ba ni da ita, amma tunda ina rayuwa cikin al'ummar da take da matsala, da Allah matsalar ta ya shafe ni ko bai shafe ni ba? Ya shafe ni. To kuma duk wanda ke rayuwa a jihar Kaduna, sawa'un cikin gari ne ko wajen gari ne, ya san yadda ake fama da matsalar. Sannan kuma ruwan nan fa shine sanadarin da babu wata halitta da ba ta da alaka da shi. Shi yasa yana daga cikin falalar ruwa, Allah da ya tashi hatta al'arshinsa sai da ya zaɓe shi ya zama akan ruwa. Wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshin Allah subhanahu wata'ala akan ruwa yake.
Sannan ita ce tana daga cikin ni'imomin da Allah bai bar tasarrufinta a hannun kowa ma. Ke yasa kaga in wani ya riƙe yanzu ya ƙi ɗaukan mataki, ba damuna ta yi ba, sai Allah ya sako na sama, sai a amfana da shi. Ba haka ake yi ba? To saboda haka tunda ya faɗa, mutane su yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan ababe da ya faɗa da wa'anda ma bai faɗa ba mutane sun ji. In dai manufofi ne na alkhairi da yake so a taimaki mutane a jihar nan, Allah ya taimake shi a kansu. Wannan mu shine kiran da muke. Wayannan matsalolin kuma duk da muke gani, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Amma babu yadda za a yi a ce al'umma matsalar ruwa a jihohinmu na arewa a ce an kai matakin da gwamnoni ko ruwan sha ma a ce ya fi ƙarfinsu a jihohi ba za su iya samarwa da mutane ba. Wallahi wannan lokaci ya yi malaman addini wanda duk za su iya gani wanda yake da alaƙa da wannan nauyin. Tunda matsalar ruwa a jiha ba matsala ba ce ta gwamnatin tarayya, matsala ce ta wa? Ta gwamnatin jiha. To malaman da ke kowace jiha, duk wanda za a iya gani in group za a yi, a je a faɗa wa gwamnan jihar don ya ɗauki mataki a kan ruwa. Wallahi wannan matsalar tana daga cikin matsalolin da mutane na wahala a kanta arewacin Najeriya. Saboda haka mu dai mun faɗa, Allah ya zama shaida, kuma kumawa kuma shaida ne. Wannan shine. Saboda haka kuma nan gaba kar ka zo ka ce a'a ai malamai ba sa faɗa wa shugabanni gaskiya. Saboda ai ni ba yaron ka ba ne, ba aji ne kai ba. Wanda duk zan faɗa mai, in na faɗa mai ni tsakanina da Allah zan faɗa mai, ba sai na zo na ka zaunar da ni ma na maka bayanin to ai da na ji ma na faɗa mai kuma ga ma abin da na yi mai. In munasabar magana ta kama mu faɗa shikenan, in babu dalili shikenan. Mun je mun faɗa wa mutum mu da shi mun sauke namu nauyi. Kuma ku fahimci mu fa ba fa tilastawa muke ba mu ce dole sai an yi. Namu mu faɗa ne mu ba da shawara. In mutum ya gamsu ya karɓa zai yi shikenan, falillahi alhamdu. In bai gamsu ba ko ya karɓi shawaran ya ajiye ta, wannan sai ya zama dalilin da zai sai mu ce kuma shikenan mun ƙulla rigima da shi sai an yi faɗa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Mu mun iya abin da za mu iya, kuma irin wannan da izinin Allah za mu ci gaba da yin iya abin da za mu yi. Da haka shi abin da ya faɗa da wanda ma bai faɗa ba, in dai na alkhairi ne akan al'ummar jihar nan, muna roƙon masa Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya ba shi ikon tabbatar da waɗannan abubuwan. Waɗannan su ne bayanan da zan yi. Na so in yi na biyu da na uku amma ba lokaci. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.